Farko ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya a taƙaice.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
'Yan jam'iyyar Democrat da ke kwamitin lura da bincike kan Jeffrey Epstein a Majalisar Dokokin Amurka sun saki hotuna 19 daga rukunin gidajen mutumin da aka kama da cin zarafin ƙananan yara ta hanyar lalata. Hotunan sun nuna wasu manyan mutane masu arziki waɗanda ke da alaƙa da shi, ciki har da Shugaba Trump. Trump ɗin na cikin hotuna uku, ciki har da wani da yake zagaye da mata biyar waɗanda aka rufe fuskokinsu. Sai dai hotunan ba sa nufin an aikata wani ba daidai ba. Cikin mutanen da ke hoton har da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da Andrew Mountbatten Windsor da kuma wani mai shirya fina-finai Woody Allen. Dukkaninsu sun musanta aikata wani laifi tare da Epstein. Jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Washington ta damu matuƙa tana kuma nuna takaicinta na sake ɓarkewar faɗa a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo mako guda bayan ta kula yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su. Mike Waltz ya shaida wa Majalisar Tsaron Ƙasar cewa Rwanda na jefa yankin cikin ƙaruwar rashin zaman lafiya da yaƙi, kuma Amurka za ta yi amfani da dukkan hanyoyin da za ta bi wajen ganin an hukunta waɗanda ke kawo cikas ga zaman lafiya. Babban jami'in wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya Jean Pierre Lacroix ya shaida wa mambobin majalisar cewa sabon harin da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya suka kai ya farfaɗo da wani mummunan rikicin yanki. Ya kuma gargaɗin cewa akwai babbar barazanar wargajewar ƙasar ta Congo. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce shugabannin ƙasashen Thailand da Cambodia sun amince su tsagaita wuta bayan sake barkewar rikicin da suke yi na kan iyaka. Trump ya tattauna da ɓangarorin biyu a yau Juma'a kuma ya ce sun yi alƙawarin mutunta ƙa'idojin yarjejeniyar zaman lafiya da ya gabatar musu a watan Yuli. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce hakan ya gaza magance musabbabin takaddamar ta kan iyaka. Bayan an kwashe makonni ana zaman ɗarɗar, a wannan makon rikici ya sake barkewa wanda ya tilastawa dubban ɗaruruwan barin gidajensu. Jami'an hukumar tsaron farin kaya a Gaza sun ce aƙalla mutum 13 ne suka mutu cikin sa'o'i 24 da suka gabata saboda mamakon ruwa da ya janyo ambaliya a wasu tantuna da wuraren da mutane ke neman mafaka. Hukumar tsaron farin kayan, wadda ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas, ta ce yara uku sun mutu saboda tsananin sanyi, mutum shida kuma sun mutu sakamakon ruftawar wani gini kansu saboda iska mai ƙarfi da kuma ruwan sama. Hukumar Lafiya ta Duniya ta gargaɗin cewa dubban iyalai Falasɗinawa na zaune a wasu yankuna da ke cike da ɓaraguzai kuma babu magudanan ruwa ko wani shingen kariya. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaishe da Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.